To, Ambasada Abubakar Cika, masanin diplomasiya kuma tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Iran da wasu ƙasashe guda uku. Shin ya ka kalli wannan yunkuri na kifar da zaɓaɓɓiyar gwamnati a jamhuriyar Benin?
To, Alhaji Bashir, kamar yadda ka sani, koyaushe ra'ayina da kuma inda na dogara shine koyaushe na fi son ya zan ƙasashe na Afirka, ba wai na ko'ina duniya ba ma Afirka ba, ya zan suna bisa ga tubalin demokaradiyya. Amma sai ya zan kwana-kwanan nan juyin mulki ya zan kamar wasan yara, ya zan ruwan dare har dai nan Afirka maso yamma. Wanda ya zan ba abin wai alfahari ne ba gare mu, abinci koma baya ne. Koyaushe ina faɗi ina kira, mulkin soja bai da wani alfanu game da ci gaban ƙasa, har dai irin ƙasashe mu masu tasowa. Abu ne waɗanda ya zan manyan ƙasashe na duniya sun riga sun ittiƙifaɗi game da babu abin da ke kawo ci gaba kowace ƙasa kamar mulki na demokradiyya, har dai irin ƙasashen da ya zan sun kai nisa gare ta, sun ka iya ta kuma suna yin ta. Kuma ita demokradiyya koyonta akai. Sannan kuma wannan wahala waɗanda ya zan mafi yawancin ƙasashe suna ganin cewa bari a kifar da gwamnatin mulkin demokradiyya a kawo na soja saboda su ga ko za su samu wani sauƙin rayuwa. Wanda ya zan ba haka ba ne ba, wallahi duk wanda ka tafiye-tafiye ƙasashe na duniya, a halin da duniya take ciki yau, kowa ba wanda ka jin daɗi saboda abu ne na ruwan dare wanda ya san ya shafi duniya, balle munan gare mu Afirka. Yanzu kamar ga munan Najeriya, to ɗan Najeriya shi kai ne ya san cikin wahalar da ake ciki. Rayuwa ta yi tsada, duk talakan da ka sani Najeriya yau ya koma talauci. Amma ba wai abin farin ciki ne ba gare mu yau a ce wai wai soja ya dawo Najeriya. Don haka duk abin da baka so ga kanka, baka so ga wani ɗan uwanka. Don haka mu abin da ya faru Benin, da Allah ya taimaka yunkurin da sojoji sun kai su kifar da gwamnati an ka samu mafita, abu ne wanda ya zan ya farin mu ya mana farin ciki ƙwarai da gaske. Don ba shi yiwuwa ya san koyaushe sojoji sun meshe shi kamar su ne ke iya kawo canji da sauyin ƙasa, wanda ya zan ba gaskiya ne ba.
To, ambasada, ka gamsu da rawar da Najeriya ta taka wajen murkushe wannan juyin mulki?
Ai na yi ta faɗa mutane, kuma duk wani group ɗin da nake na yi ta girgiza ma shugaban ƙasar Najeriya bisa ga irin yunkurin da ya yi saving ɗin gwamnatin demokuraɗiyya. Ko bancin haka ba, ka san in ba ka mance ba, ko nan Nijar fa Tinubu wallahi sai da yunkuro. Amma 'yan majalisar mu sun ka ɗoro wance ce ku ci, ai 'yan uwanmu ne, mina ne, mina ne namu, sun ka hana shi. Amma duk da haka nan sai da ya samu su sanction na wutan musu an haka ce ta. Ai duk abin da aka yi, ni na yadda shugaban ƙasar Najeriya yana iyakar ƙoƙari ne na kare martabar demokradiyya, ba wai nan Najeriya ba ko kuma ba Benin ba, abin da ya yi jiya da shekaran jiya, abin da ma ya so ya a Nijar.
To yanzu haka ana wata sabuwar takaddama tsakanin Najeriya da waɗannan ƙasashe guda uku na Mali, Burkina Faso da Nijar da suka haɗa kansu a ƙarƙashin ƙungiyar AES, saboda saukar gaggawa da wani jirgin sojin Najeriya ya yi saboda matsala da ya samu, inda suka ce sun riƙe shi kuma suna gargaɗi ma Najeriya. Ya kake kallon wannan al'amari?
Waton kamar ka san akwai yarjejeniya na ƙasashen duniya gaba ɗaya. Ba wai jirgin Air Force ba, ko civilian airline za ka ga cewa idan ya samu matsala yana emergency landing. Wannan jirgi duk wani dalili wanda ke sa ya landing a Bobo Dioulasso ya yi shi as the next and available airfield ɗin zai iya sauka. Ya yi kuma ya ba da dalili da ya sauka, su pilots sun ba dalili an ka amince. A'a, ai kamar in ana biɗarka ne bari a yi amfani da wata dama a nuna cewa ba ka isa ba. Ko ba idan ba ka mance ba, Nijar ta bakin ciki abin da ya faru a Benin saboda Najeriya da ta hana wannan kuɗin da ya yi. Ai wannan kuɗin da an kai Benin ya yi musu ciwo ƙwarai da gaske, har dai ita Nijar da Burkina Faso, wanda ya zan suna biɗar corridor, suna biɗar irin Benin ko Togo da zan tana ga hannunsu, ko ba komi ba, especially ita Nijar da ya zan pipeline ɗinta na mai da harkokinta na abinci tana amfani da Benin. To tun da wannan abu ya musu yiwu, ga bari a samu a yi amfani da wannan abu wanda ya faru a Burkina Faso.
A gaya za a yi arama ga Najeriya. Wanda ya zan ba ƙaramin kure ne ba, wannan violation ne na agreement ɗin da ya zan aviation industry. Amma alhamdulillahi na samu labarin yanzu haka Majalisar Dattawa ta Najeriya ta sa a kirai shi minista na aviation saboda su mai tambayoyi su ga yadda za a yi ya je Burkina Faso ɗin a yi settling ɗin wannan abin.
To amma ambasada, la'akari da abin da ya faru da wannan gargaɗi da suka yi wa Najeriya, wannan ba daɗa tabbaci ba ne da ke nuna cewa babu dangantaka ko alaƙa mai kyau tsakanin waɗannan ƙasashe da makociyarsu Najeriya?
To ai ba wai sai an faɗa ma ba, ba a taɓa yin shugaba ba Nijar ko Burkina Faso a ce yau shugaban ƙasar Najeriya saboda wannan juyin mulki bai taɓa yadda da wai ma akwai wata gwamnati can ba. Sannan kuma hitarsu ECOWAS, wanda ya zan lokacin yana ciya mana ECOWAS. Kuma in ba ka manta ba, ya aika shugaban ƙasar Ghana, ya aika shugaban ƙasar Senegal, ina ganin ma har da shugaban ƙasar ta Cote d'Ivoire. Don ƙoƙarin a yunƙuro a sake maishe su cikin tafiya ta ECOWAS. Amma sun kaki. Don haka ba wai ni ba wai wani abin ba wai abu ne sabo ne ba don ba su shiri da Najeriya. Wannan abu wanda ya faru abu ne wanda ya zani na tabbatar da cewa suna jiran Najeriya ne saboda su ga yaya za a yi su mai da martani ko su rama bisa ga irin yadda suke tunanin ƙasar Najeriya, har dai irin dangantakar da akwai tsakanin shi shugaban ƙasar Najeriya da shugaban ƙasar Faransa, shugaba Macron. Don haka suna tunani ya za a yi su rama, yanzu suna ganin ga wata dama nan ta samu gare su, wanda ya zan kuma ja da mai ƙarfi wuya gare shi. Ni ban taɓa tunanin wai suna iya wani abu ba, illa dai da lokaci ne muke jira.
Amma ambasada, ko ba ECOWAS akwai dangantaka sosai musamman tsakanin Najeriya da Nijar.
Dangantaka sojojin Nijar sun kaɓanna ta, saboda yanzu shi shugaban ƙasar Nijar ya koma kamar wani abin da tura ka ce a semi god, wanda yana ganin cewa kamar ya isa, wanda ya zama lahaƙar ya kai. Har gobe ya san da sanin Najeriya ta yi ƙarfi ne. Saboda yanzu misali, yanzu haka yana nan yana yawace a cikin ƙasar, yana nuna mutanen ƙasar tashi kamar ya isa, wanda ya san wallahi babu inda zai kai wannan ƙasar tashi ta Nijar in ba ga mahalaka ba. Don kai ka sani tun shigo wannan sojoji na Nijar cikin wahala ake bisa ga yau, babu abin da ya ƙaru. Rayuwarsu ma lokacin siyasa ma ta bisa ga yadda suke yanzu lokacin soja. Don haka in ana magana ka yi batun wata dangantaka, mu dangantaka mu da mutanen Nijar tana nan lafiya lau. Amma shi wannan shugaban ƙasar sojoji shine duk ya kawo wannan matsala waɗanda ya zan aka ganin kamar cewa babu dangantaka ta mutunci ta yau da kullum tsakanin da Nijar, akwai ta tana nan wallahi, amma gwamnati da gwamnati shi wannan duk abin da ya faru shine ya kawo shi. Don haka ban taɓa tunanin ya samu sassauci ba har bisa ga lokacin da Allah ya kawo ƙarshen wannan gwamnati tashi.
Ambasada Abubakar Shika, tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Iran, mun gode sosai da wannan dama.
Na gode ƙwarai da gaske, Alhaji Bashir.